Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 20. Ido Jawur yake kallon Ummatu da ta muzu muzu a tsaye saboda tsabar zirga-zirga har ta rame, ya ce, "Rabi, ina kike zuwa babu izini na? Sannan kuma ina kike kai kuɗin cefanen da nake baki kullum?" Murya na rawa ta ce, "Wai shin ya za a yi na zauna gida na kwantar da hankali na, rayuwar yaro na tana cikin garari? Ai dole je inda za a taimaka min." Gwaggo ta ce, "Shi ya sanya kika ɗauki katifar da ke shimfiɗe a gadonki kika sayar saboda ki yi yawon malamai?" Da sauri Kawu Iro ya kalle ta, don shi ma bai da labarin siyar da katifa, tunda a ɗakin sa yake kwana, sai da Ummatin ta kai kanta gurinsa. Gwaggo ta ce, "Eh Ibrahim, magana ta gaskiya ce. Kwana 4 da suka wuce Rabi ta siyarwa da Lantana katifarta." Kawu Iro kamar ya kuka ce, "Rabi, me na gaza da yi a gidan nan? Yunwa ko kishirwa?" Shiru tai tana ɗauke kanta. Ya ce, "To bari ki ji Rabi, ba ni kika tozarta ba, kanki kika tozarta. Kuma shi yaron da kike kashe kuɗi a kansa, ko ya dawo ma ba zai zauna mana a gida ba, sai dai ya nemi gurin zama. Yawon bin malamai kuma kada ki fasa, ke ce ai a wahale. Sannan kuma magana ta ta ƙarshe da ke ita ce, wallahi tallahi duk radda kika sake fita daga gidan nan ba da izini na ba a bakin aurenki, don na gaji da wannan mummunan ɗabi'ar naki." Ummatu tana kuka ta fita, kuka na fitar a hankali ta shige gurin. Ummatu tana kuka na fitar hankali ta shige gurin. Ya juyo cikin tausasawa yake rarrashi mahaifiyar tasa. Gwaggo ta ce, "Ibrahim, kada ka damu, ka ji ko? Ka je ka yi sallah, na yi abinci, ka zo ka ci, mu tattauna muhimmiyar magana." Ya ce, "To shikenan Gwaggo, bari na shiga na ɗaura alwala." Ta ce, "To babu laifi." Kawu Iro ya buɗe ƙofar gurinsu ya kuma shiga, ita kuma ta shigo ɗakinta ta same ni a zaune a bakin tabarmarta. Zama tai tana faɗa, "Haba jama'a, mata duk ta zame mana annoba a gida. Wallahi Sa'ida, da Ibrahim yana da ikon aure zan sa shi yayi, domin kuwa sam bai dace da mace ta gari ba." Na ce, "Gwaggo, ke ma fa da laifinki, kina shiga abin da babu ruwanki. A gaskiyar magana Ummatu tana da haƙuri da ke da hal da kuma halinki, shi yasa ya wani lokaci idan tana mayar miki da magana ba na jin haushi, saboda na san ke kika jawo kanki." Ta ce, "Sa'ida, ni fa ba zan ga ba daidai ba ne shiru. Haka halina yake tunda can bana shiru kawai na zuba ido akan mutum yana abin da yake so, ban gyara masa kuskurensa ba." Na ce, "To Gwaggo, kada dai ki sa kawu yayi wani aure a yanzu. Don Allah ƙyale shi ya ji da ɗaya ma. Idan ya ƙaro aure gidan nan sansanin yaƙi zai zama. Ga kike kuma a gefe kina ƙara ruruta wutar al'amarin. Saboda haka ki kyautata zamanki da surukarki, shi ma ka Ibrahim din sai ya ji daɗin tafiya neman sa." Ta ce, "To ai kenan Sa'ida, tun da dai laifi na kike gani akan na Rabi." Na ce, "A'a Gwaggo, ban ce ke kaɗai kike da laifi, kowa yana da nashi laifin." Shiru ta bata kuma tanka ba, ta ɗauki rediyon ta tana murɗawa. Kawo ya shigo ɗakin, na gaishe shi a nutse, ya amsa. Gwaggo ta ajiye rediyon a kusa da ita bayan ta kama tashar da take so. Abincin ta zuba masa, ta kuma sa masa da yawa, ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa. Ta ce, "Ka gani, sai Rabi ta ci kayanta idan ta dafa. Don Allah Ibrahim, ko ta yi maka ta yi kada ka ci, ka nuna mata kuskurenta." Kallanta na yi ina mamakin ƙarfin halinta, kowa ya faɗa mata ana shiga tsakankanin miji da mata ne? Oho. Zaman sa ya gyara da faɗin, "Gwaggo, kada ki damu, ai sai na sake nuna mata kuskurenta idan na shiga gurin." Ta ce, "Yau wato ka tauna mata tsakuwa sosai." Ya ce, "Insha Allahu. Gwaggo, ke nake saurare akan maganar da zamu tattauna." Gyara zama ce ta fuskance shi sosai, ce, "Ibrahim, akwai wani bayani da na saurara daga Malam Ibrahim Daurawa inda yake cewa," bayani ta yi masa sosai kamar a gabanta malam ɗin ya yi tambihi ɗin. Kawu Iro ya ɗago kansa a hankali ce, "Gwaggo, wallahi ni kaina na shafa da wannan al'amarin. Na san tabbas haka ne gaskiya malam ya faɗa, kuma akan wannan al'amarin kuma dole ne a dakata da ɗaurin auren tukunna a ga abin da Ubangiji ya lulluɓe. Amma ni yanzu tunani ta inda ma zan tunkari Alhaji Nura da maganar nake yi." Gwaggo ta ce, "Mu ma dai tun ɗazu muke wannan nazarin. Mutumin nan fa ya riga ya gama duk wani shirye-shiryensa, lokaci kawai yake jira. Idan an je masa da wata magana dole ya yi zargin wani abu." Kafin kawo ya ce wani abu, kira ya shigo wayata. Alhaji ne. Da sauri na fita daga ɗakin da wayar a kunne na. Soro na tsaya muka gaisa kamar ko da yaushe kafin ya ce, "Sa'ida, wasu harkoki ne na kasuwanci suka taso min a yanzu. Dama kuma tun watanni 3 da suka wuce nake tsammanin gudanar da harkokin, sai yanzu Allah ya bani iko. Saboda haka nake baki haƙuri akan abin da zaki ji na faɗa miki a yanzu.
A sanyaye na ce, "To ba Alhaji, ai babu komai, ina sauraron ka." Ya ce, "Yauwa ya albarka, ina so za a ɗaga auren nan, auren mu sai nan da wata 3 ko 4, saboda a cikin satin nan nake so na tafi China domin kamfanin da muke harkokinmu a tare suna buƙata ta a kusa. Wannan dalili yasa na ce bari na kira ki a waya na faɗa miki kafin na zo." A jiya zuciya na sauke ina gode wa Allah a raina, babu shakka dukkanin abin da yake faruwa da ikon Allah ne. Na ce, "To babu komai Alhaji, kada ka damu, ai kamar yau ne, ka je ka dawo, insha Allah ina zaman jiran ka, kuma ine maka fatan alkhairi da nasara a rayuwarka." Cikin jin daɗi ya amsa da "Amin Sa'ida, insha Allah a satin da na dawo za a ɗaura auren ki tare da tarewa a ɗakin ki." Murmushi ne na ce, "To Alhaji, Allah ya nuna mana lafiya." Ya amsa da "Amin. Gimbiya, bari na baki ki huta ko, insha Allah gobe zan shigo da wuri mi sallama." Na ce, "To shikenan, sai ka zo ɗin, a gaishe min da yara na." Ya amsa da faɗin za su ji da kyau insha Allah. Sallama muka da juna, na kashe wayar na koma cikin gidan. Cikin natsuwa na nemi guri na zauna ina kallon su, duk sun shiga yanayi na damuwa. Na ce, "Gwaggo, ku kwantar da hankalinku, Allah ya kawo mana mafita, domin kuwa yanzu muka gama waya da Alhaji Nura yake shaida min cewa tafiya ta taso masa zuwa China, saboda haka za a ɗaga ɗaurin auren sai bayan ya dawo, wata 3 zai yi a can ko 4 insha Allah." Ya ce kuma cikin satin da ya dawo sai a ɗaura auren. Gwaggo ta ce, "Kai, alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan magana. Wallahi dama bayan fitarki muna ta tararrabin ma yadda za a yi a tunkare shi da maganar, sai ga cikin sauƙi Allah ya kawo mana mafita." Kawo ya ce, "Amma kuma kamata ya zo ya same ni mu tattauna magana a tsakankaninmu." Na ce, "Eh, hakan." Ya ce insha Allah gobe zai so ku yi magana. Gwaggo ta ce, "To kaga kenan, sai ka jira zuwan nasa, kada ka fita kuma ku yi saɓani." Ya ce, "Insha Allah gwaggo, zan zauna na yi jiran zuwan nasa." Miƙewa ya da faɗin zai fita ya sha iska a waje. Gwaggo ta ce, "Haba, ai zafin ya isa, mu ma yau kwanciyar tsakar gida za mu ai." Kawo yana ƙoƙarin saka takalman sani ya ce, "Hakan yayi gwaggo, ke Sa'ida sai ki fito ki dan gyara muku inda za ku kwanta din." Na ce, "To shikenan." Miƙewa ne na fito tsakar gidan domin na gyara mana inda za mu kwanta. To kamar yadda dai Alhaji Nura ya yi alliance da menene zuwa gurin kawun, kamar yadda ya tsara zuwa wurin kawu su tattauna maganar, haka din ne ya kasance, domin kuwa a daren ranar ya kira wayar Alhaji Shamsu, mijin mahaifiyata, ya shaida masa dukkanin abin da yake da kuma akwai. Alhaji Shamsu ya ce babu damuwa, insha Allah sai zai fito da wuri a yi zaman da shi. Sun tattauna abin da ya dace a tsakankanin su, tunda dukkanin su baya raba ne, sun san harkokin kasuwanci, musamman ma Alhaji Shamsu. Shi ya ƙara ƙarfafa Alhaji Nura gwiwa akan tafiyar tasa, amma kuma sai ya ce me zai hana kawai a ɗaura auren idan ya so, in ya dawo sai a yi maganar tarewai. Lokacin da ya wannan magana, kawo Ira hankalinsa ne ya tashi, ya yi shiru yana sauraron ya ji amsar da zai bashi. Alhaji Nura ya ce ya fi so a yi komai a lokacin da yake nan. Alhaji Shamsu ya ce, "To shi kenan, babu damuwa, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Dukkaninsu suka amsa da "Amin ya Allah", suka rabu cikin mutunci kuma da girmama junansu. Bayan sati 2, Khalid da Salman mota suka bi da kayansu da kuma guzurinsu domin zuwa Lagos don su nemi aikin yi, su kuma ci gaba da gudanar da harkokinsu na buga ƙwallo a cewar su da inda ta faɗi sha ne. Salmanu lafiya lau suka rabu da mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa, shi kuma Khalid babu sa albarkar uwa da uba ya ɗauki irin wannan tafiya. Aikuwa cikin dare suna tsakiyar titi, motar su na sharara gudu. Da fataken dare 'yan fashi suka tare musu mota. Suna ganin haka ya yi saurin buɗe wayarsa, ya cire SIM card ɗinsa, ya sa a bakinsa, ya danne a ƙasan harshensa. 'Yan fashin suka dinga sakin harbi ta ko'ina, suka sanya duk waɗanda suke a motar, mata da maza, suka fito suka kwanta a tsakiyar titi. Duk motar da ta ƙaraso gurin sai sun tsayar da ita, sun fito da mutanen ciki. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga bin su suna harbe musu wayoyinsu, waɗanda suka yi gardama a cikinsu su yi musu dukan mutuwa. Ganin haka ya sanya mutane suka tsorata. Domin tsira da ransu da kuma lafiyarsu, suka dinga miƙa musu wayoyinsu da kuma jikunkunan kayansu da guzurinsu. Sai da suka ƙwace musu komai suka loda cikin motocin, sannan suka dawo gurin da suke kwancen suna haska su. Babban cikinsu ya tsuguna kusa da wata mata ta runguma ɗanta, sai kuka take, ta haɗa uban gumi, jikinta sai karkarwa yake yi. Fuskar ta ya haska sosai, yake karewa jikinta kallo. Ya sauke ajiyar zuciya ganin akwai mamora a jikinta, ya sa ya kira ɗaya daga cikin 'yan uwansa ya nuna masa ita da faɗin, "Za mu je da ita mu biya buƙatar mu."
Matar ta fashe da kuka tana waiwayen bayanta, mijinta take nema. Can ta hango shi rarrafo gurin cikin fitar hayyaci ya ce, "Oga, dan Allah kada ku yi mata wani mummunan abu, ni ne mijinta. Tun da dai kun samu abin da kuke buƙata kenan." Wani wawan mari ya kwaɗa masa a take, hancin zai fashe da jini. Ya sa kan bindigar da ke hannunsa ya dinga dukan kansa da mugun ƙarfi har sai da ya ga ya galabaitar da shi tukunna ya ƙyale shi. Ya faɗi a gurin ya har sai da ya ga ya galabaita sana ya faɗi a gurin jina-jina da shi. Matarsa da ‘yarsa sai kuka suke a kansa. Fisgo hannunta ya hau janta a ƙasa, ta dinga ihu tana faɗin, "Ku taimaka min, kada ku bari a yi zina da ni." Kwakwaran motsi babu wanda ya a gurin. Mijin nata ya rarrafa ya miƙe domin ceton matar tasa. Dan fashin ya kai masa wawan duka ya faɗi a gurin a some. Khalid ya shahada ya miƙe da saurin gaske ya ce, "Kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron ranar haɗuwa da shi. Shin wai baka san mata aure ce ba? Kada ku yi zina da ita, da nauyin aure a kanta, Allah ba zai bar ku ba." A sukwane suka yo kansa dukkaninsu. Salmanu ya shiga tsananin tashin hankali, ya dinga jan hannun Khalid ɗin waye tsugunna ya ba su haƙuri. Khalid ko zobe ba, yana tsaye suka ƙaraso gurin babban cikinsu, ya ɗaga hannunsa zai kwaɗa masa mari. Khalid da sauri ya riƙe hannun. Cike da mamaki jama'ar gurin suke kallon sa. Kamin kiftawar ido ya ji saukar wani mugun duka a tsakiyar kansa. Ihu ya kurma yayin da lokaci guda kuma ya ji wani dum a kunnensa. Tangadi ya fara yi. Salmani ya miƙe a zabure ya yi nufin riƙe shi, ɗan fashin da yake bayansa ya gabje shi ya faɗi. Katon dutsen da ke hannunsa ne ya sake bugawa Khalid ɗan a kansa. A take ya faɗi a gurin ya suma, gefen kansa ya fashe sai zubar jini yake yi. Fitilolin hannunsu suka kashe gabaki ɗaya, wurin ya duhu dindin. Suka ja matar nan tana kurma ihunta, suka sanya ta a motar su suka tafi da ita. Cikin tsananin tashin hankali Salmanu ya nufi inda Khalid ke kwance, ya taroro shi cikinsa yana kiran sunansa. Jama'a da ke gurin suka rufo kansu, gurin ya hargitse da kace na ce, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa akan abin da ya faru. Salmanu shi dai babban damuwarsa abokinsa ya farfado. Direban motar ne ya ƙaraso gurin, hannunsa riƙe da jakar ruwa, jarkar ruwa. Ya buɗe da saurin gaske ya shiga tultulawa Khalid ruwan a jikinsa. Yana gamawa da shi da sauri kuma ya karasa inda mijin matar na yake a kwance, shi ma daga jarkar ruwan ya kwara masa a jikinsa. Cikin ikon Allah ga baki ɗaya suka farfaɗo cikin jigata. Khalid ya dinga kira sunan Allah yana jin yadda kansa ke wani irin sarawa. Hannu ya sa saman goshinsa ya shafo jini. Salman ya ce, "Sannu Khalid, ai ka auna arziki." Kallon sa kawai ya juya yana kuma kallon jama'a da ke gurin suna surutai da yaniyar kowa, sai gyara jakar kayansa yake ce, "Salmanu, ina matan nan take? Ba su cutar da ita ba?" Salmanu ya ce, "Sai dai haƙuri, ai sun ma tafi da ita." Kansa ya dafe yana kiran sunan Allah. Ihu mai ƙarfi suka ji, da sauri ya ɗago kansa. Mijin matan nan ne yake kurma ihu, mutane na rirriƙe shi, wai sai ya tafi neman matarsa. Jama'a sun hana shi, ga 'yarsa sai sandara ihu take ita ma. Kali cikin ƙarfin hali ya miƙe. Salmanu ya ce, "Ina zaka je Kali? Kai ma fa kana buƙatar taimako." Ya ce, "Salmanu, mutumin can ya bani tausayi, zan je na rarrashe shi ne." Kafin Salmanu ya yi magana ya bar gurin. Salmanu ya bi bayansa zuwa inda mutumin ke zaune, jama'a sun kewaye shi suna ta bashi haƙuri. Kali ya dafa kafaɗarsa ya dinga kuma rarrashinsa kankace rarrashinsa kan cewa ya haƙuri ya bar ma Allah, insha Allah Allah ba zai ba su nasara akan matarsa ba. Yana kuka ya ce, "Matata ciki ne da ita ɗan wata 3, gashi bata da cikakkiyar lafiya. Mahaifiyarta na Lagos, ta matsa min da cewa tana so ta je ta gaishe ta. Hakika da na san wannan tsautsayin zamu haɗu da shi, to da ban amince da tafiyar nan ba." Kali ya ce, "Ka yi haƙuri abokina, dukkanin abin da kaga ya faru da kai da matarka rubutacce ne daga Allah. Ka yi mata addu'a kawai akan Allah ya kuɓutar da ita." Kansa ya sun koyar ƙasa, hawaye masu zafin gaske suna zubo masa. Hakika yana son matarsa so mai tsanani, kuma yana jin tsoron 'yan fashin nan su haƙe mata su kashe ta da wahala. A firgice ta tashi zaune tana rarraba idanunta a ɗakin kafin ta fara lalube kan shimfiɗarta. Salati take yi a zuciyarta tana kiran sunan Allah. Fitilarta ta kunna, ɗakin yayi haske. Jiki a saye ta miƙe ta ɗauki buta ta fita ban ɗaki. Ta shiga ta kama ruwa ta fito, gurin yayi tsit. Allah yana saukar da ikonsa. Alwala ta ɗaura ta shiga ɗakin ta gyara daddumarta ta tayar da sallah. Nafila ce raka'a biyu ta yi sallama, sai ta ga sai ta ɗaga hannunta sama, hawaye na kwance na ƙwace mata, tana kuka take faɗin, Ya Ubangiji, ka karkato da hankalin yaron nan gida. Allah ka yafe masa, kada ka ɗora masa mummunar ƙaddara. Allah Khalid, Allah Khalid mai laifi ne a gurinka. Allah ka sassauta masa. Allah kada ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Kuka da ya ci ƙarfinta, hannunta a sama ta kasa saukewa. To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.